Amma kafin nan sai a gyara zama saurari labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani mai fafutuka a jamhuriyar Nijar da ke da kusanci da dakarun ƙasar ya ce hanya ɗaya da za a iya magance rikicin juyin mulkin ƙasar shine a amince da sabuwar gwamnatin soji da take fadda shugaba Muhammadu Bazoum. Isa Garba Saidu, wanda ke goyon bayan sabuwar gwamnatin sojin, ya ƙara da cewa babu wata mafita ga wannan rikita-rikitar siyasa har sai ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun amince da sabuwar gwamnatin sojin. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi barazanar ɗaukan matakin soji idan har ba a mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa ba. Barazanar da sojojin suka yi watsi da ita. Shekaru 2 da suka gabata Bazoum ya karɓi mulki bayan lashe zaɓen da aka yi a shekarar 2021. 12 ga watan Agustan kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yin waiwaye kan halin da matasa ke ciki. A wannan rahoto da za ku ji, Rukayya Basha ta jiyo mana ra'ayoyin wasu matasan Najeriya.
Matasa da dama ne da ke fuskantar kalubalen rayuwa na rashin aikin yi da sana'o'i, inda a wasu lokutan ke sanya matasan fadawa a cikin yanayi na kakanikayi da ke rinjayar wasu ga aikin asha, wanda kuma hakan ke haifar da ci baya ga matasan da ma ƙasa baki ɗaya. A gefe guda kuma wasu matasan na taka muhimmiyar rawa wajen ba da tasu gudumawar domin dogaro da kai har ma da taimaka wajen samun ci gaba da kuma inganta rayuwarsu.
So wannan rana rana ce gaskiya mai matuƙar muhimmanci, saboda rana ce da zaki ga ana har haɗa tararruka da mujallu don a zauna a nusar da matasa amfanin da suke da shi da muhimmanci, da kuma a gaya musu matsaloli da suke da cikin shiga harkar ta'addanci da harkar shaye-shaye da daba da ake amfani da su. Duk wayannan abubuwan ana amfani da su ne ta rashin aikin yi. Kuma ina kira ga matasanmu da su je su nemi ilimi kuma su yi ƙoƙari wurin cewar sun samu sana'o'in yi, saboda sana'a ita ce za ta hana mutum shaye-shaye, za ta hana mutum yin ta'addanci, za a hana amfani da matasa wurin yin bangar siyasa da sauransu.
Yanzu a matsayina na matashi ba abin da nake tunani illa na samu wata sana'a da zan gina kaina. So da yanzu ma na manta da wani tunanin ka ce za ka nemi ka jira wani samun aikin gwamnati wanda abu ne na wata-wata, kuma yanzu ma sana'a ɗaya ma ba za ta riƙe mutum ba saboda yanayin da rayuwar nan ta yi tsanani, sannan ga yan uwa, ga waye ga waye. To gaskiya yanzu a matsayina na matashi kawai babban yanzu burina da tunanina shine wata sana'a wacce zan iya yi da zan riƙe kaina ma, musamman sana'ar hannu.
Kiran da zan yi da matasa yau, ranar matasa ta duniya, rana ce da ya kamata a ce matasa sun yi karatun ta nutsu, sun yi duba na tsanaki game da abin da zai inganta rayuwarsu. Domin duk wata matsala da ake ciki a yau a ƙasar nan, matasa suna kan gaba wajen cutuwa, musamman harkar rashin aikin yi, musamman harkar rashin ilimi, musamman harkar abubuwa dai da dama suna shafan matasa ne, domin su ne suke da yawa kuma su ne suke a kan gwadabe na ainihin wato gina rayuwarsu.
Ina jan hankulan shauran matasa da mu tsaya mu nutsu, mu yi karatu, mu mai da hankali a fannin nema. Kada mu riƙa sa girman kai a al'amuran mu, mu gane cewa yanzu ne za mu more rayuwar mu, saboda gaba sai dai mu mu su taimake mu. So ya kamata mu mai da hankalin mu akan abubuwan da suke masu mahimmanci, mu guji shaye-shaye da wasu aikata abubuwa munana marasa daɗi a cikin al'umma. Ya kamata duk mu guje su, mu zama mutane masu hankali waɗanda za a alfahari da mu a yanzu da kuma a gaba.
Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To a fagen wasanni kuwa, Australia ta yi waje da Faransa a gasar cin kofin duniya ta mata bayan da aka yi bugun fenalti. Australia ta ci kwallaye bakwai yayin da Faransa ta ci shida a fenaltin da aka buga. 'Yar wasan Australia Courtney Vance ta buga fenaltin ƙarshe ta 10-10, wacce ta ba ƙasar nasarar tsallakawa zuwa zagayen semi-finals, bayan da aka share wa'adin wasan ba tare da kowannensu ya ci ƙwallo ba duk da ƙarin lokaci da aka yi. Australia dai ita ce ƙasa ɗaya tilo baya ga Amurka da ta samu nasarar zuwa zagayen na semi-finals a gasar cin kofin duniya ta mata a matsayin mai karɓar bakuncin gasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da gudanar da bikin ranar matasa ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don ƙarfafawa matasa gwiwa ta yadda za su ƙara azama Wajen gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa da yin nazari kan matsalolin da suka zama tarnaƙi ga ci gaban matasan. Wasu matasa a jihar Filato sun ce suna wayarwa da matasa kai yadda za su dogara da kansu. Ga rahoton da wakiliyarmu Zainab Babaji ta aiko mana.
Ranar 12 ga watan Agustan kowace shekara ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana guda don ƙarfafa gwiwan matasa don su ƙara azama wajen ayyukan ci gaban ƙasa da samar da hanyoyin magance matsalolin da suka zame tarnaƙi ga ci gaban matasan. Kwamishinan matasa da wasanni a jihar Plateau, Bashir Lawan Didatti, ya ce matasa su ne ginshiƙin samar da zaman lafiya da ci gaban al'umma.
Za a samu sauyin abubuwa kala-kala, musamman gurin haɗa kan matasa. Saboda duk wani tashin tashina da ake yi, da matasan ake haɗa kai. Ba insha Allah za mu yi amfani da wannan damar ganin cewa mun haɗa kan al'umma, musamman matasa, domin a samu ci gaba. Kuma na ce matasa kowa da baiwar da Allah ya masa, a kowane gefe za mu saka hannu, amma babban abin da muke so mu sa hannu a nan shine koyarwa da matasan sana'a. Ita gwamnati ba ta iya ba wa kowa aiki ba, amma kuma za ta iya samun wa kowa aiki. Za ta samu wa kowa aiki shine gurin koya masa sana'ar da ta hannu.
Comrade Emmanuel Jukun, mataimakin shugaban majalisar matasa ta jihar Plateau, ya ce bikin na bana zai ta'allaka ne kan karkatar da hankalin matasa kan yadda za su kare muhalli.
To shekaran da muke ciki 2023 ana duba Green Skills for Youth. Tunani a nan shine a samu matasa su koya aikin hannu da kuma duk wani ilimi na musamman wanda ba zai riƙa kawo mana mummunan illa a makwabta da kuma environment namu ba. Ayyukan da muke yi na yau da kullum wanda yake da mummunan illa a surroundings namu, to wannan kwa za a iya magance shi ta wajen dasa itatuwa.
Shi ma Comrade Adam Khalid Muhammad ya shawarci 'yan uwansa matasa ne da su rungumi aƙidar zaman lafiya.
So a wannan kara ɗin gaskiya an shirya domin a wayarwa da matasa kai wajen abubuwan da suka shafi rayuwansu na nan gaba.
Ka ce rayuwa na nan gaba, kuma ana maganan kamar shuke-shuke ko kuma ɗumaman yanayi da ya addabi duniya. Kana ga kamar wannan zai kawo waraka ma matsalolin da matasa suke ciki?
Na'am, wannan zai kawo waraka wa matsalolin da matasa suke ciki, domin a shirye-shiryenmu mun gayyato ita ministry na agriculture, mun je mun tattauna da su yanda har sun ba mu ofa cewa mu kawo mu wayarwa da matasa kai wanda za su iya zuwa gurin su ma za su ba su fili domin su yi noma, su matasa din kenan. Wannan noma din wanda matasa sun yana ɗaya daga cikin ginshikin abin da zai sa su fara samun wani matafiya a cikin rayuwarsu na nan gaba. Kashi 80 na tashin hankalin da ake faruwa da shi matasa ne. Wannan abin yana faruwa ne sakamakon rashin sana'o'in yi da su matasan ba su da shi. A wannan yanayin gaskiya za mu yi ƙoƙari muna ci gaba kuma za mu ci gaba da wayarwa da matasa kai wajen illan waɗannan abubuwa ɗin.
Bikin na ranar matasa ya zo a daidai lokacin da ake samun tashin hankali a jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta tabbatar da mutuwar mutane 20 a wani hari da 'yan bindiga suka kai kan mutane cikin dare a ƙauyukan Tagwan Lawuru da Layowak a yankin Haifan da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi. Rundunar 'yan sandan ta ce mutane da dama sun samu raunukan harbin bindiga a harin, inda ta ƙara da cewa jami'an 'yan sanda sun kai ɗauki an kuma sami kwanciyar hankali da nutsuwa a yankin. Harin ya zo ne kwanaki kaɗan bayan kisan ɗaya daga cikin wasu matafiya da suka fito daga kasuwar shanu a Bukur. A halin da ake ciki dai al'amura sun kwanta a yankin da aka samu tashin hankalin. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
Madalla a gaida Zainab Babaji.
Assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku tambaya mun masana, shin menene ke janyo matsalar juyin mulki ga ƙasashenmu na Afirka? Shin ko akwai wata ƙasa cikin Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki ba? Mai tambaya Garba na Hali Kamba, jihar Kebbin, Najeriya. Assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku tambaya mun masana, ko me ke janyo faɗuwar darajar Naira a Najeriya? Shin ko me yasa har yanzu darajar Naira take faɗuwa? Shin laifin gwamnati ne ko na 'yan kasuwa? Mai tambaya har ila yau Garba na Hali Kamba, jihar Kebbin, Najeriya. To bari mu fara da ansar tambaya kan musabbabin yawan juyin mulki a Afirka. Idan Malam Garba na Hali da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya, Muhammad Salisu Lado, Ya samo daga Dr. Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Assalamu alaikum masu sauraro. Lallai wannan tambayar, me yake kawo juyin mulki a ƙasashen mu na Afirka, da kuma wani ƙasa ce ba a taɓa yin juyin mulki a Afirka ba? Zan fara ansa tambayar kamar haka. Wato lallai juyin mulki a Afirka yana da tarihi sosai, amma kamin mu yi maganan juyin mulki, mu yi maganan waye ne soja, menene aikin soja tukuna, kamin mu sani inda ya kutse cikin mulki. Wato soja dama an yi soja ne a duniya gaba ɗaya, ba a Najeriya kaɗai ba kuma Afirka kaɗai ba, domin kula da iyakokinmu, masu tsaron iyakokin ƙasa. In akwai damuwa tsakanin Najeriya da wata ƙasa, ko kuma tsakanin Nijar da wata ƙasa, ko kuma tsakanin Amerika da wata ƙasa, to aikin soja ne ya je ya kawo zaman lafiya a wannan wuri. Hasali ma shi yasa aka yi ishe zama ƙwararre, aka koyar da shi wurin iya faɗa da kashe mutum da kuma duk abin da zai kawo ƙasa matsala. Aka ba shi bindiga, amma aka tsare shi a gidan sojoji, wato barracks, domin kada a gan shi a cikin mutane a kowane lokaci. Shi in kaga soja, to akwai matsala ne, kuma matsalan watakila zai kai ga faɗa na mutuwa gaba ɗaya, za a iya kashe mutum. Don shi an yi training nashi iya kashe mutum ne, ba an training nashi ya zo ya yi mulkin ƙasa ba ne. Wannan shi ne soja. Don haka ɗan sanda kuma an gera ɗan sanda, kuma an kimtsa shi, an koyar da shi wurin kawo wa ƙasa tsaro na cikin gida. Wato in akwai matsala cikin gida, to aikin ɗan sanda ne ya zo ya kawo maslaha tsakanin 'yan Najeriya. Yanzu akwai matsala, to ɗan sanda aikinsa ne ya zo ya kawo wannan tsaron da ake buƙata. To kaga wayannan mutane guda biyu duk an training nasu ne, kowa da nashi aikin. Kaga shi ɗan sanda an training nashi na matsalar cikin gida, shi soja kuma an yi training nashi a matsalar tsaron ƙasar gaba ɗaya, wanda in akwai damuwa tsakanin ƙasashe, to shi zai zo ya kawo wannan abun. To a Afirka sai aka samu matsala, aka samu yancin kai a nan shekaru 1950 zuwa sama, sai wayannan wanda suka karɓi mulki daga ƙasashen waje, wato mulkin mallakan nan, aka samu mulkin baƙaƙen mutane, sai aka samu matsala na irin tsaro na cikin gida da sauransu, sai suka dinga gayyatar sojoji su zo su taimake su wurin mulkan wayannan wuraren. To daga nan sojoji suka gane akwai matsala fa, wayannan mutanen ba su iya tsaron gida ba, ba su iya mulkin ba. Aka fara samun juyin mulki a cikin ƙasashen mu na Afirka. A nan aka fara samun sojoji suna karɓan mulki. Ƙasa ta farko wanda aka samu wannan sub-Saharan Afirka wanda aka fara samun mulkin soja wanda ya kashe shugaban ƙasa na wannan ƙasa ita ce Togo. Wannan juyin mulki ya faru a ranar 13 watan Janairu 1963 a Togo, inda aka kashe sabon wannan shugaban ƙasan, sojoji suka karɓi mulki. To daga nan fa sauran ƙasashen Afirka suka fara bibiyar wannan ƙasar ta Togo. A yau a nan Burkina Faso, Mali, waye da sauransu, Najeriya. Najeriya ma kaga bayan 63 ina shekaru 3 ne Najeriya aka samu juyin mulki a Najeriya on 15 January 1966. To irin waɗannan ya faru da dama a cikin ƙasashen mu na Afirka. Ƙasashen Afirka, tambayarsa na binna kamin in zo abin da yake kawo mulkin sojoji, ƙasashen da ba a taɓa yin mulkin soja a Afirka ba suna nan kamar haka: akwai Botswana, akwai South Africa, akwai Cape Verde, akwai Malawi, akwai Namibia, akwai Eritrea da Mauritania. Wayannan ƙasashen ba a taɓa samun mulkin soja a wurin ba, ba a taɓa yin juyin mulki ba tun da suka zanna. Amma akwai wasu ƙasashe kuma an taɓa yunƙuro a yi juyin mulki a wurin, amma ba su cimma nasara ba. Wayannan su ne kamar Cameroon, akwai Morocco da Kenya. To in ka cire ƙasashen Afirka guda 54 da muke da su yanzu, wannan ƙasashe akwai wata sabuwar ƙasa, South Sudan. To ita bata daɗe a ƙasa ba, ita ma ba taɓa samun mulkin soja a wurin ba, amma ita kaga sabuwar ƙasa ce kuma ƙaramar ƙasa ce, zuwa yanzu dai ba a yi mulkin soja a wurin ba, shi ma za mu haɗa nan. To cikin ƙasashen Afirka guda 54 ɗin nan, guda 44 duka an taɓa yin mulkin soja a wurin. Juyin mulki ya taɓa faruwa a wayannan wuraren, wani lokaci a kashe mutane, wani lokaci kuma ba a kashe mutane, ana yin su abin da ake cewa da turanci bloodless coup. To a Najeriya an yi irin wayannan bloodless din, an yi kuma irin na kashe mutane. Na farkon da aka yi a Najeriya, it was a bloody coup. An kashe prime minister, manyan-manyan sojojin Najeriya wanda suka fito daga arewa, har da matayensu aka kakkashe su. To kaga irin wannan ba ma fatan ya faru ko ina ma a duniya, balle ma ƙasar mu yanzu a Najeriya. Abin da yake kawo matsalar mulkin sojoji suke karɓar mulki daga hannun farin hula, na farko akwai Rashin iya makamashin mulki daga hannun 'yan farin hula. Wato in ka duba, na gaya maka, bayan mulkin mallaka ne aka fara samun irin wayannan abubuwa. To wayanda suka karɓi mulkin, a tunanin mutane da dama wataƙila ba su gama sanin makamashin mulkin ba, ya kawo irin wayannan matsalan. Aka dinga kakkashe su, aka dinga karɓan mulki a hannun su daga hannun sojoji. Na farko kenan, rashin iya makamashin mulki shi ke kawo wannan matsalan. To in ka duba kuma har yanzu abubuwan da ke faruwa kenan. Na biyu, akwai rashin iya manage na tattalin arziki. Zaka ga ƙasashen mu na Afirka, shugabannin mu, magana tattalin arziki ba abin da dame su ba ne. To in an samu irin wayannan, sai ka ga ana samun matsalar tattalin arziki inda yake kawo mutane matsala, ba su iya jimrewa. Akwai kuma rashin iya harkar siyasa, wato yin zaɓe. Ana samun matsala wuri inda da dama mutane yan farin hula suke amfani da ƙarfin gwamnati su dawo cikin mulki, su yi amfani da gwamnati a yi rigging na election da sauransu. Irin wannan duka yana kawo matsala inda ake abin nan. Akwai kuma a nan nepotism, wato son yan uwanka na kusa da kai. Wato kamar a nan Najeriya yanzu, a misali, mun mutumin arewa ke mulki, za ga ya dinga fifita mutanen arewa. In mutumin kudu yake mulki, ya dinga fifita mutanen kudu da sauransu. Irin wannan aka samu wannan matsalar yana faruwa a ko ina Afirka da ma duniya gaba da duk inda irin wannan abubuwa yake faruwa kuma za a samu wannan matsalar din. Da kuma harkar son mulkin, an duba cewa waɗansu sojojin ba ma son mulki suke buƙata, tunda sun ga ƴan uwansu a wata ƙasa ta samu mulki da sauƙi, su ma sai su zo sun zura su kawo matsala cikin ƙasar su, su karɓi mulki da ƙarfi. Wannan son shugabanci da kuma son mulki da ƙarfi da yaji, to shi ma yana kawo irin waɗannan abubuwan. Sa'annan maganar, kaga in an samu juyin mulki a ƙasa yanzu kamar Nijar ta samu an yi wannan matsalar, kaga Najeriya ta tsorata. To sojojin 'yan Najeriya a nan, wayansu ƙasashe na Afirka za su ce, to tun da mun ya faru a Nijar, mu ma za mu iya mu yi a namu. Abin da yake faruwa kenan, za a gani an yi wannan juyin mulki shekaru 2-3 da suka wuce a Burkina Faso da Mali da sauransu, gashi yanzu an samu a Nijar. To irin wannan ma yana haddasa irin waɗannan abubuwa. Maganan inflation, hauhawar farashin kaya a ƙasa, shi ma wani lokaci yana tunzura mutane har ma ya kai lokacin da mutane za su yi bore kuma sojoji su karɓi mulki. Akwai maganan human rights violation. An yi gwamnati da dama a nan a baya a cikin Afirka wanda ba sa barin mutane su yi walwala yadda ya kamata. To in an samu irin wannan, shi ma yana kawo bore har ya kai lokacin da sojoji za su karɓi mulki a hannun mutane. To irin waɗannan abubuwa da dama, gaskiya babbar maganar abin da yake kawo mulkin soja ko juyin mulki a ƙasashenmu na Afirka shine maganar rashin iya makamashin mulki na hannun shi farin hula da muke da su, tattalin arziki da kuma fifita waɗansu wura sashe-sashe na ƙasa. To irin waɗannan abubuwan duk in sun haɗu su suke kawo mana matsala a Afirka. Ina fatan mai tambaya ya gamsu da abin da muka ba.
Sai kuma ansar tambaya kan musabbabin yawan faduwar darajar Naira a Najeriya. Har ila yau dai, idan mai tambayar Garba na Hali Kamba na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya, Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Ahmad Tukur Umar na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Wato abubuwan da suke sa darajar naira ta faɗi da kuma ko daga baya kasa tashi abubuwa ne wanda suke da yawa. Amma akwai kaɗan daga cikinsu, su ne mu ɗauka yanzu me yasa darajar naira take faɗuwa. Na ɗaya dai, abin da ya faru a Najeriya shine rage darajar naira wanda gwamnati ta yi, gwamnatin Tinubu ta yi. Ko da yake dama nairan ba wai daraja sosai take da shi ba, amma rage darajar nairan da gwamnati ta yi, wato shine devaluation na naira, wato a rage darajar naira saboda a samu kamfanoni su zuba kuɗi a Najeriya da kuma kayan Najeriya ta ƙara sauƙi don a samu a sayar a waje, ke sa gwamnati ta yi wannan. Sa'annan kuma ƙoƙarin gwamnati ta haɗe farashin naira na gwamnati da kuma 'yan kasuwa, wato bureau de change ko kuma kasuwan bayan fage, shi ma ya jawo matsalolin faduwan darajar naira wanda gwamnatin Tinubu ta yi. Sa'annan kuma akwai ɓoye kuɗaɗe da mutanen mu suke, 'yan Najeriya, 'yan kasuwa da kuma wayanda suke aikin gwamnati, wayanda suke da hali, suke sayan dola ko euro ko pound su aje maimakon aje naira saboda wannan faduwan darajar naira da take yi. Sa'annan kuma abu na huɗu shine wato faduwar tattalin arzikin Najeriya, saboda tattalin Najeriya ya koma baya sosai, kasuwanni sun koma baya sosai, abubuwan da muke sayarwa a waje shi ma ya ragu sosai, shi wa wannan yakan jawo naira darajar da ta yi ƙasa. Sa'annan kuma akwai hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya wanda a turanci ake cewa inflation. In har darajar naira ta faɗi, to farashin kayayyaki zai tashi, shi ma wannan yakan kawo faɗuwan darajar naira.
Sa'annan kuma rashin zuba jari da kamfanonin waje suke a Najeriya shi ma yakan kawo faduwan darajar naira. Wato in har mutane kamfanoni daga waje ba su iya sun kawo kuɗaɗen su sun zuba jari kamar investment kenan a Najeriya, yakan jawo matsaloli wanda zai jawo naira ta faɗi. Sa'annan kuma wato duk da gwamnati da kuma 'yan kasuwa, dukanmu masu laifi ne da suka jawo darajar naira take faɗuwa a Najeriya. Me yasa nairan ta kasa farfadowa? Wato abubuwan da muka lissafa da suke kawo darajar faduwar naira, in har ɗaya daga cikin su gwamnati bata iya ta magance su ba, to lallai zai jawo bara a iya dawo da darajar nairan ba. Kuma har yanzu din gwamnati ta kasa yin wayannan abubuwa duka.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar tambaya kan musabbabin yawan faɗuwar darajar Naira da ma ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin waɗanda suka ansa mana tambayoyin, Dr. Mahadi Abba da Dr. Ahmad Umar, dukkansu a Jami'ar Modibbo Adama Yola, Adamawa, Najeriya, da wakilinmu a shiyar ta Adamawa da Taraba Muhammad Salisu Lado da injiniyanmu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gaida Ibrahim Garba, yanzu kuma sai
Wasanni a taƙaice.